Maganar Malam Sarki akan manzon Allah. Yana zaune ba ruwansa da kowa, ba ruwansa da gwamnati, baya yawon maula, ba ruwansa da masu kuɗi, yana zaune daga bahasi sai ilmantarwa. Amma hakan ma aka ce ba zai ba. Bai tsare wa kowa komai ba, bai shiga harkar kowa ba, mu ma ya daina shiga harkar tamu da muke rigimar da shi. To amma yana daga babban nasara, ku sani, su salafawa babban burinsu daga ran da aka kashe Jafar a ce shi ma ba da sarki baya.
Sun faɗa.
Wannan shine burin da haka sai kun daɗa haƙuri. In Allah zai abubuwa, mu wannan rarrashin da ake mana da ba su samu wancan a ga babu Malam Sarki ba, shine aka shiga wannan turmin danya, a shiga wancan gwadaban, wancan kwazazzaba, a faɗa can, a yi can. To sai mun daɗa haƙuri, mu ƙara daɗa dagewa da addu'a. Ai yadda mai girma mataimakin zaɓaɓɓen gwamna ya faɗa, a duk duniya ma haka ta faɗa. Wannan wata ɗan manuniya ce, Allah ne da kansa zai fitar da Malam Sarki, ba gwamnati ba.
Gaskiya ne.
Shi ne tsarin da Allah ya tsaro abin, don gwamnati ba ta sa wannan ya zagi annabi ba.
Gaskiya ne.
Ba gwamnati ce ta sa wannan ya ci mutuncin annabi ba. Gashi ya yi. So kuma abin da ake wa namu, mu masu ran kiyashi, to nasu ran su na zinariya ne, ba su yadda ba. Saboda haka kuma gwamnati ba za ta jira ta zauna ta zira ido an ba ta amanan mutum miliyan 15, mutum ɗaya ya zo ya lalata duk wannan amanar da aka ba ta ba. Gwamnati ba za ta zama gwamnati kuma ta zama mai zira ido. Kuma gwamnati irin wannan, duk kyalakyalen gari da ake nema fa yanzu kun yi, amma kyalakyalen da muke neman ku yi yanzu, kyalakyalen gina ƙaunar annabi muke so yanzu.
Gaskiya ne.
Duk wani ado da ake wa gari kun yi, fente fente, kwalta a wuce can, su batulu ko ina gashi. Amma dai abin da muke so yanzu a ƙasa shine wannan mutumin a yi masa hukunci. Sannan hukuncin da ba mu yadda ba, wai suna maganar wai a sako Malam Sarki, wai a ƙyale wani, a'a, ba mu yadda ba. Wallahi sai an masa hukunci yadda aka yi Malam Sarki. Wannan shine makafin Malam Sarki? A duk izala in sun haɗu su ba makafin Malam Sarki ba. Wallahi mai girma deputy gwamna, ina gaya maka, ba da cika baki ba, ba da da'awa ba, idan dai a wannan zamanin malami yake maganar addini, na rantse ma da Allah farcen Malam Sarkin gida bai kawo.
Kowa sun sani. Kowa sun sani.
Chadi muka je, Kaddafi da taron sufayen duniya, da Malam Sarki ya tashi ya yi wata irin magana ta zaren gwanan larabci, wallahi larabawan Libya duk sai da suka gigice a gaban mu. Addafi ya ce idan Malam Sarki ya tashi, an tashi daga taron nan, ya ɗauki Malam Sarki ya je zai yi lakca a Rasha. Akwai littafin da ya buga a lokacin, Saiful Jabbari. Addafi ya ce Libya ce za ta buga wannan littafin. Baiwa Allah wa jihar Kano da irin su Malam Sarki. Ba wai kuma gari ne irin na malamai da ake samun su ko ina, a'a, Malam Sarki ba a sami irin sa ba, to an samu mu ba mu gan shi ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka duniya ce take sai ka je gun Laraba ne ba suka ɗora shi akan kafaɗa.
Kwarai da gaske.
A Tunis suka ɗora shi a kafaɗa. Waɗannan ba malaman hadisi ne, kitatimai suka sallama masa. Gashi baki amma sun sallama masa, sun ɗaura shi
Ai ita wala mu yafe ba. Muna yawo da
To saboda haka mu mun san baiwar da Allah ya mana, kuma malam ya faɗa, ya ce a talautu alfi fitiyatan yawmal faraz hum tiraz. Daman ya ce na bar waɗansu mutane a bayana, ba za a taɓa addini su ƙyale. To kuma gashi mu mun sani muna gani. To abin da ya faru wannan, mu dai muna kallon sa ne, wato Allah ne yake son lallai sai ya mulmula kan 'ya'yan gida ya zama Malam Sarki ne mun ci gaba da mu'amala da shi. Shine dalilin wannan abin ya faru, a cire wannan duk abin da yake raina yau. Kuma abin mamaki, yau Malam Sarki nake kare.
Allah kenan.
Abin mamaki ba ga komai ba, sai sanda Allah ya fito da shi. Ga Malam Abdul Jabbari, ga Bazun Lahi na ƙasha, ba wanda ya isa wasa a wannan addinin.
Ba wanda ya isa ya kuma shigowa shi kyan ballantana ya lakunce ta ko ya taɓa ta. Saboda haka mu gyaɗa haƙuri. Annabi Yusuf da Allah zai bashi babbar amana, ai abin da ya ce wa da sarkin Misir, ij'alni ala khaza'in al-ard inni hafizun alim. Wannan matsayin da za a bashi shi yasa ya zauna a tsare na wannan ibada. Kuma yau gashi su al'umman ne suke son fitowar malam sarki. Mu shi yasa yanzu muke so nake cewa ya zauna a ci gaba da rubuce-rubucen sa ba.
Shi ma ya ce ba sauri yake ba.
Shi ne aka shiga wannan halin daga shiru. Wannan darajar da Allah ya bawa Kano kowa ya santa. Wannan ɗaukakar ta mutumin Kano da ne kafa kowa in ka tafi ko ina ka sa riga a gane kai ɗan Kano ne. In magana aka yi a gane wannan ɗan Kano ne ya fi iya magana. Da me in ka je kai wani abin a gane wannan ɗan Kano ne ya darajar ƙaunar annabi ce ta ɗaukaka mu. Yanzu bakin Kwankwasiya kuma ga shi da mai girma da miji gwamna, duk 'yan siyasa suka yi magana ai sun san duk ya fi su iya magana. Daga ina yake? Daga Kano yake, kuma daga gidan annabi yake. Baiwan mu duk ta annabi ce. In karɓa mu da annabi ba mu da kowace baiwar da muka gona mu da ita. Wannan darajar annabi ce. Saboda haka mu ba za mu bar wannan cin mutuncin annabin muna nan ba shi ba. Yanda Maliku ya ce wa ma baqa'ul ummati ba'da sabbi nabiyya, me amfanin al'umma ana cin mutuncin manzanta? To mu ba mu da amfani in dai ana taɓa mutuncin manzan Allah. Ba mu yadda ba, ba za mu yadda ba, ba kuma za mu ƙyale ba. Yanzu mun ɗau matakin ganin mai kwamitin shura zai, daga ƙarshe kuma mai gwamnati za ta yi. Amma ba wai kwance ɗabara muka yi ba. Jama'a kowa ya zama a cikin ɗabararsa. Rayuwar mu mu fansa ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bi abi wa ummi anta ya rasulullah, nafsi bidaka ya rasulullah. Muna rayuwa ne mutuncin annabi ya tsaro. Mu abin da muke ɗauka Allah bai halice mu ba sai dan mu kare mutuncin manzon. Mu haka muka ɗauki rayuwar. In ka kare mutuncin annabi to mu mun gama. Mu mutu a ji mana ciwo, duk abin da za a yi mana a tsare mu wannan mu duk ba komai ba, annabi kawai muke kalla. Da haka mai girma mataimakin, wato mai girma zababben mataimakin gwamnan Kano, muna maka babban fatan alkhairi, kuma addu'a tuntun muke maka, kuma ba za mu daina maka addu'a ba. Wannan kujera babban fatan da muke yi idan kuka gama,
Allah ya yarda, Allah ya yarda, Allah ya yarda.
Kaga in ka dora Nan kaga babu bashi, kaga babu bashi, daman yanzu ba ka bashi.
Allah ya yarda.
Saboda haka ba za kuma ka zama gwamna ba, mai hukun ka gode wa Allah kuma a ce ai yanzu kujerar gwamna ka zama ai da mataimaki da gwamna da abu ɗaya ne. Ko gyangyaɗi gwamna ya ce ake ina mataimaki yake, dole mataimaki wato inda ma ɗan adawa ne da ɗan adawa sai mu mu zauna mu ya sassana. Kaga to dukkan namu ne baki ɗaya. Shi mataimaki yana nan ba mataimaki ba ne, a'a wai kira yake yi. To amma za su gama ɗan an gama kuma ya dawo ya kuma tasa takwas insha Allah. Allah ya ji kan hajjiya, Allah ya jaddada mata rahama. Mai girma mataimakin gwamna Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya inganta masa lafiya, Allah ta'ala ya tsawaita mana rakiyarsa, ya ƙara kusanta shi da mashawarta na gari. Duk wanda ba za su ba shi shawara ta alheri ba Allah ka nisantar da su da gare su. Malamai sai su jero addu'a ga Malam Hamza Garba, da Alhaji Hamza Garba sai mana addu'a. Bismillah, sai Malam Jamilu, sai Malam Ismail. Allahumma salli ala
Salati 10 ga annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahu uku ga iyayenmu da kakanninmu da iyalanmu da surkanmu da duk al'umma annabi. In ta mu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Kul huwallahu uku ga sarkin yaƙi, Allah ya gafarta masa. Allah ka haɗa mu da shi aljanna. Allah ka kyauta ƙarshen mu. Kul huwallahu, Allah ya kai lada gare shi. Ina ɗaya naka uku, Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu zaman lafiya.